Bayan janye dokar hana shigowa da abinci zuwa ƙasa Najeriya, wanda gwamnatin mai girma Bola Ahmed Tinubu ta janye a jiya, wanda a halin yanzu an ba da damar shigowa da nau'ikan kalar abinci ƙwara 43, daga cikinsu kuma akwai shinkafa. Wasu daga cikin al'ummar jihar Katsina suna ci gaba da shigowa da lodin shinkafa daga boda da ke kan Katsina, inda suke bi ta unguwar mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, tare masa kirarin da ransa ko yana so ko baya so al'umma za su ji daɗin rayuwa. A halin yanzu dai al'umma suna ta farin ciki, inda suke sa rai nan da wasu 'yan lokuta, 'yan kwanaki ko 'yan satuttuka zuwa gaba, komai da komai na ƙasa Najeriya zai fara sauka. Kuma yadda kuka sani, a halin yanzu muna fama da halin matsi, talauci da kuma tsadar abinci, wanda hakan ya jawo matsaloli da yawa a faɗin ƙasa Najeriya. Al'umma dai suna ta farin ciki tare kuma amanna bisa wannan hukunci da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yanke, bayan duba irin halin matsi da kuma halin wahala da al'umma suke ciki a sakamakon rashin abinci da kuma tsadar abincin da yawa. Me naku ra'ayi a kai? Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo a YouTube. Mun gode.